Bancin wannan, zan yi bayani kaɗan akan ƙullun tumfafiya. Matan da suke neman aure da ba su samu ba, ko kuma namijin da yake son aiki bai samu ba, ƙullun tumfafiya. Tumfafiya yana da wani 'ya'ya ƙullo, ƙullunsa shi za ka tara guda bakwai da iskansa a ciki. Ba za ka fasa ba, za ka ɓula ba, za ka kawo shi duka bakwai. Ka shanya a rana ya bushe da kanshi. In ka fasa ba zai yi ba fa. In kika fasa ba zai yi ba. Yanda kike cirewa kamar mangwaro a jikin maman, kar ka fasa, kar a cire iskan ciki, a bari iskan zai bushe da kanshi a ciki. To shi iskan da yake cikin ƙullun tumfafiyan shi zai gasa wannan abu kamar audugan, zai bushar da shi, zai zamo maganin da kake so. Amma in ka fasa in ba iska ba zai bushe yadda kake so. Mai gida, idan kana son itace ko kana bayani akan itace, ka yi karatun itace. Ba ka yi karatun itace ba, in kana bayarwa alhaki ne, ran kiyama ba za ka tsallake siraɗi ba sai Allah ya tambaye ka. Ka ba da fatoyi kaza, ka ba da fatoyi kaza, kai kana da sani akan shi, ka san me suke yi, ka san me suke ɓata. Ni da nake baku baran tsallake siraɗi ran kiyama ba sai Allah ya tsayar da ni akan siraɗi ya tambaye ni. Kana ba al'umman mutane magunguna, kana magana kan magunguna, tsakaninka da Allah da gaske ne ko ƙarya kake? Sai Allah ya tsayar da ni akan siraɗi ya tambaye ni tukunna zan wuce. In ina da waɗansu laifukan da suka fi wannan su ma sai ya tambaya tukunna zan wuce. Kar ka ga wane ya samu jama'a yana ba da magani, kai ma ka hau kana ƙarya. Idan ka yi wa mutane ƙarya a nan, ran kiyama Ubangiji ba ka isa ka yi mishi ƙarya ba, saboda ba da baki kake magana ba. Gaɓoɓin jikinka da abubuwan da ba su magana jikinka yanzu su za su ba Ubangiji amsa, su kuma ba za su yi wa Allah ƙarya ba. Duk abin da kaga bai yi magana ba, Allah bai so ba ne. In Allah ya so zai yi, ko ƙasar nan Ubangiji yana so zai yi magana. Ranar da Musa, Annabi Musa yake wa Ubangiji magana, shi da Allah suna magana kan dutsen Durishin. Dutsen da Musa yake kai yana magana, ƙasa yana magana, sama yana magana, kudu yana magana, arewa yana magana, gabar yana magana, yamma yana magana. Jikin Musa maganan yana fita a ciki. Kaga ba wanda ya san inda Ubangiji yake, ko ina kai tunani Allah yana wuri. A jikin Annabi Musa ma yana jin muryan. To kaga shi ma bai san ta ina Allah yake ba. Balle mu mutane. Wani ya zauna yana ma ƙarya, ya ce kaza, ya ce kaza, shirme ne dalla. Ka san, ka faɗi abin da ka sani, abin da baka sani ba ka bari. Ƙullun tumfafiya guda bakwai za ka cire ka shanya, zai bushe da kanshi sai ka daka. In kasuwa kake yi baya, idan Allah ka ɗauki kaɗan ka sa a wuta ka yi hayaƙi. Mai gida, ni yanda kake tsammani na wuce wannan wuri. Neman kwastoma a TikTok ko kuma neman kuɗi a TikTok. Ina ba mutanen Allah ne fi sabilillahi. Idan kai niyya ka ji bidiyo, idan baka yi niyya ka bar shi. Kafin ka sani ina ci ina sha, kafin in san ka ina ci ina sha, kafin kai ka sani kana ci kana sha. Kaga kowa da arzikin da Allah ya raba wa mutum, shi za ka samu. Na fara magana akan soro ko kuda. Da soro ake muntakim, da soro ake yin maita. Soro da kake gani da shi ake maita. Idan baka sani ba ka yi shiru. Idan soro ya cije ka yanzu, in ka kashe soron ba kana ganin wannan ƙaramin jinin ba, ba ka san me amfanin jinin ba. Da ka san me amfanin jinin ba za ka bari ba. Kuma ba na so in faɗa. Auduga za ka ɗauka in kana so ka ga abu kun fai kun ba, auduga za ka ɗauka kawai ka goge jinin sauron. Ka shanya audugan, in ya bushe ka ƙona audugan. Tokan audugan dan Allah ka saka a ruwan ƙwarya kawai ka ga ikon Allah. Za ka ga wasu abubuwa a cikin ruwa, abu kamar abu mai rai, za ka nuna mutane su ma suna ganin abun suna yawo. Kuma ƙarya ne. Jinin sauron ne kawai yake yin haka. Jinin da ya sha a jikinka ya shiga jikin sauron ka kashe, ga jinin ga sauron a kashe a cikin jinin, ka goge da auduga ka ƙona auduga. Kai, bari in faɗa. Idan na faɗa wayansu za su damfari mutane da shi. Mai gida, idan kana so ka yi wanka da magani, ka yi shekara kar ka sake wanka da wani maganin gargajiya kuma baki da ido, tsafi, mugunta, bokaye, kaza kaza, masu gunki, kar sihirinsu ya kama ka, itace ɗaya ne. Ana kiran wannan itacen maɗaci. Bishiyar maɗaci za ka nema kudu da arewa, gabar da yamma, gefe huɗun duka ka cire. Ka samu bishiyar maɗaci ƙwaya tara, ka zo ka daka da ɗanye-ɗanyensa ka shanya. Ka nema gishiri irin na paket ɗin nan ɗaya ka zuba a kai, ka nema ruwa lita 5 ka juya bokiti. Ka saka maɗacin da gishirin duka ciki ya kwana, in gari ya waye ka yi wanka ɗaya da shi.
In za ka zo ka yi wanka, za ka shiga da wani buta daban. Ka yi wanka, ka yi wanka, in gishirin yana so ya shiga idonka, kawai ka wanke idonka. Amma in kana wanka za ka rufe idonka saboda me yasa? Gishirin yana da ɗaci, yana ba mutum wahala. Dalilin da yasa za ka shigar da butar ruwa. In ka ga zai ƙona ma wannan, zai dame ka ido, kawai ka wanke idonka da ruwa shi. Ka tsaya bayan gidan jikinka ya bushe, ka sa kaya ka tafi. Duk wanda ya shiga hanyarka zai taɓe. Ko boka ne kai ko ifritu, Allah zai halakar da shi. Shekara 1, wata 12, in kana so kar ka yi amfani da maganin mayu, maganin iska, maganin baki, maganin tsafi. Kar ma in ka ga dama kar ka yi. Abin da mutum zai iya maka. Yana sa mutum kamar bulletproof ne. Allah ya sa mu dace. Bishiyan kaɗanya idan ka samu, duk inda ka samu bishiyar kaɗanya, da shi wannan bishiyan kaɗanyan Annabi Musa ya karyo ya yi ashwaki da shi ranar da zai je magana da Allah a kan dutsen Turi Sina, ya yi azumin kwana 30. Sai ya karyo ashwakin, ya yi ashwakin kaɗanya, ya yi ashwaki da shi ya je yi magana da Allah. Mala'iku suka ce lokacin da kafin Musa ya dawo muna jin ƙamshi, yanzu wannan ƙamshin babu. Sai Allah ya tambayi Musa me yasa? Allah kuma ya sani. Musa ya ce, "A Allah, zan je yi magana da kai ne yasa na ashwaki, zan yi ashwaki saboda zan yi magana da kai." Allah ya ce, "To, da ba ka yi ashwaki ba mala'ikun suna jin ƙamshi. Yanzu kuma ka yi ashwaki ba sa ji, ka ƙara kwana 10." Sai da ya sake wani kwana 10. To wannan ashwakin idan kana so duk maganan da ka gaya mutum ya amsa, ko kuma in ka buɗe baki ka yi magana kawai mutum ya yarda, ko ka roƙe mutum ya yarda, ashwaki ya za ka yi? Za ka nemi bishiyan kaɗanya, bishiyan kaɗanya wanda yake haifo kwakwan manja, bishiyan kaɗanya. Za ka karyo ganye a ciki, ashwaki, ka yi ashwaki da shi. Ka tabbatar ya zama ashwaki sosai. Sai ka saka a leda ka rufe, ka nemi baƙin ƙyalle ka rufe, ka nemi wuri mai sanyi ka saka. Ya yi kwana 40 ka cire, ka sake ashwaki da shi. Duk ranar da ka ga ka yi ashwaki da shi, ka ga haƙorinka ya yi jini, ka ajiye ashwakin, an gama. Ko ka tsine mutum zai kama shi. Kar ka yi saurin tsine mutum. In ka yi wa mutum baki, ko ɗanka ko ba ɗanka ba, ko wani ne daban ka yi mishi baki zai kama. Kambun baka ya riga ya shiga bakinka. In ka yi fata mai kyau ma zai yi. Daga nan ka fara ka ɗauki madubi ka duba harshenka, za ka ga harshenka gefe ɗaya ya fara baƙi-baƙi. Ni ne na gaya. Mai gida, ni masanin itace ne. Ba yanda kake tsammani can ba can ba fa. Fiyo mai kyau. Sai dai in ban gaya ma ba, amma na sani. Sai dai in ban baka ba, amma na sani. Mai gida, zan sake bayani saboda Allah ya bani su. Ban san adadin shi ba. Na gaya ma, duk lokacin da na kaina ya ƙare zan ɗauki fefa. In fefa ya ƙare zan ɗauki biro. Ina rubutawa, ina haska ma kana gani. Na kaina bai ƙare ba tukunna, shekara 1 da watanni kaɗan. Ya ka gani idan na je na buɗe kundi na cikin durowa suna da yawa. Ni kana gani na haka da nake magana, kana kwaikwayo na, kana ɗaukan sirrika na, kana yin amfani da shi, kana cin abinci ba damuwa. Ka yi bidiyoyi na kana ɗauka kana cin abinci da shi bai dame ni. Kar ka karɓa kuɗi a hannun mutum da sunana, shine kawai bana so. In ba haka ba bidiyoyi na ka ɗauka ma. Mun taɓa haɗuwa da wani a restaurant. Ranar na sa face mask na shi. Sai muka zauna kusa da shi. Yana zaune ina zaune, sai ya sa bidiyoyi. Ya yi downloading bidiyo ya kai bidiyo 20 yana ji. To ni kuma na san ni ne. Sai na leƙa kawai sai ya kautar da fuskan wayansa. Na sake leƙa sai ya ɗauki earpiece ya sa. Bare ya sa ma balle in ji fatawoyin ni ma in ɗauka, a'a, ya sa earpiece. Ni kuma ni ne na yi bidiyo na bashi yana ta ji. Aka kawo abinci muka ci muka tafi ina gani. To menene? Kar ka yi hassada. Ka samu abun ƙaruwa ka bari ɗan uwanka ma ya samu. Ka samu abun da in kai zai yi. Ka nemi wani ɗan uwanka shi ma ka bashi, ka ce mai fa abu kaza in ka ɗauka kai yana yiwuwa fa dan na gwada ya fi. Mu faranta juna rai shine Allah zai tausaya mana. Ba ma son juna, ba ma son taimakon juna, Allah ma zai wurgar da mu ne, zai bar mu. Ka duba Turawa da Larabawa sun ci gaba sosai, suna tausayin juna ne. Ka taɓa ganin mahaukacin Balarabe yana bara?